Shirin Tattaunawa shiri ne da kan zuwa muku kai tsaye daga wannan kafa ta Kaftan TV Hausa da ke nan babban birnin tarayya Abuja. Shirin da kan lalubo tare da gayyato masana ta fuskoki daban-daban da suka hada da 'yan siyasa, masana harkokin tattalin arziki da tsaro, har ma sarakuna da mata da matasa domin tattaunawa akan al'amuran da za su ilmantar su, faɗakar su kuma nishaɗantar da kuma a wasu lokuta, wanda kuma ni Umar Muhammad Gombe nake jagoranta. To, kamar yadda muka sani, wannan shiri yakan zo ne a kusan ranakun Litinin zuwa Juma'a na kowane mako, inda muke zakulowa tare da wato gayyato fitattun baki domin tattaunawa da su. A yau rana ce ta 7 ga watan Ramadan na wannan shekara ta 1444, wacce kuma ta dace da 29 ga watan Maris na wannan shekara ta miladiya 2023. To, kamar yadda muka sani, a cikin shirin a yau muna tare da ɗan siyasa kuma babban jigo a jam'iyyar APC, wato Alhaji Musa Abubakar, wanda wato aka fi sani da Ɗan Malikin Kabin Argungu, wanda kuma za mu tattauna akan hasashe akan zaɓukan da suka gabata na baya da kuma waɗannan zaɓukan cike gurbi da za a yi a ranar 15 ga watan Afrilu na wato watan da ke tafe. A ranka daɗe, barka da shigowa cikin To, masha Allah.
Barka ka Malam Umar.
To, a kusan tun da aka yi wannan zaɓe ba mu samu zantawa da kai ba. Ina ga kafin mu kalli wannan inconclusive wanda jihar ka ta Kebbi tana cikin jihohin da hukumar zaɓe ta ayyana zaɓe bai kammala ba a wannan yanki. Amma kafin mu zo kan shi wannan inconclusive a ranar 15 ga watan da ke tafe, mu kalli, mu waiga mu kalli baya, shin yaya zaɓukan shugaban ƙasa da na gwamnoni suka bambanta ko suka kasance a jihar ka ta Kebbi? Dan kayi ta kira cewa a yi cancanta, ban sani ba ko ka ɗabbaka a aikace.
Na koyi ta insha Allah. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Amma ba'ada. Na farko da ina ma Allah madaukin sarki godiya da ya gwada mu wannan rana. Wannan rana ta 7 ga watan azumi da ya zo ma 29 ga watan uku. Allah cikin sarautar shi da ikon shi ya bani dama in halarci wannan wurin da take na so zuwa tun kafin wannan lokaci, Allah bai kai ba sai yanzu saboda harkar zaɓe da kuma shigowar azumi. Ina ma Allah maɗauki sarki godiya kuma kamar yadda ka yi tambaya akan zaɓuka na baya. Na ɗaya dai ni zan fara jinjina ma ita hukumar zaɓe ta ƙasa da irin ni yadda na ga an yi zaɓuɓɓuka. Saboda da in ka yi zaɓe wa abubuwa waɗanda da yawa ba su kyautu ba tun daga zaɓen na shugaban ƙasa, ko da kishi an ɗan samu ɗan kurarra lokacin, wasu na cewa kamar ita BVAS ɗin nan da aka yi amfani da ita kamar an samu akasi, ba a yi aiki da ita duka wasu wurare ba.
Eh, haka suka yi.
Kuma alhaƙiƙa shi al'amari duk wanda aka ce maka farko ne, to dole ya zama an samu wani akasi.
Eh, haka ne.
Amma in aka bi aka bibiya, aka yi kila na ɗaya, na biyu har zuwa na uku, za ka ga an samu abu ya tafi daidai kamar yadda ake buƙata.
Haka ne.
Ni inda zan gaskiya na ga an kwatanta ainihin zaɓuka da aka yi na shugaban ƙasa. Kusan za ka ga duk wani wanda yake jigo ko shugaba ko kuma wani gwamna ko wani dai mai faɗa a ji ko wani wanda ya shekaru yana kan mulki, ko da ƙaƙa ba za a iya fitar da shi ba. Wannan zaɓe da aka yi da ya sama an kwatanta ya kau da mutane da dama.
Gaskiya ne.
Kuma wannan zaɓen ya fitar da cancanta wurare da yawa. Za ka ga wasu suna da mulkin, suna da kuɗi, suna da yadda za su yi, Amma sun faɗi.
amma sun faɗi.
Sannan za ka ga zaɓen nan na shugaban ƙasa da aka yi na farko, ai Shi shugaban ƙasar da ya ci zaɓe a Lagos an kada shi.
Haka ne.
Kuma an gwada mutane duniya an kada shi, kuma shi kai ne ya yarda da an kada shi.
Sosai kuwa.
Kuma ya roƙi mutane cewa a yi haƙuri a zauna lahiya.
Sosai kuwa.
Zaɓen na farko na shugaban ƙasa
Eh, na gane, eh.
Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari shi ke riƙe da ƙasar gaba ɗaya, kuma yankin shi na Katsina an kada APC. Kuma an haɗa ma duniya an kasa, kuma an ɗauki an kada APC, an yi haƙuri.
Sosai.
Shugaban jam'iyyarmu na ƙasa shine Sanata Abdullahi Adamu, shi ma an kada shi yankin shi, kuma ya yi haƙura an kada shi.
Sanata Abdullahi.
Irin inda muka hito da PDP, baka isa ka ce an kada wani shugaba na PDP ba har su yadda. Sai dai a murɗa ko babu daɗi. So amma kaga wannan karo INEC ɗin, duk wani wanda ya faɗi ko wane ne, ba a ji kunya ya faɗi ba. Gwamnoni da yawa sun faɗi, sanatoci da yawa sun faɗi. So gaskiya ka san shi ɗan adam.
Yawa, da tambayar da na so in yi maka kenan, me yasa duk wannan inganci da nagarta da ake ganin wannan zaɓe ya samu, amma ake wasu ke ƙorafi akan cewa ba a yi musu adalci ba?
To, ka san shi ɗan siyasa, tsakani da Allah, koyaushe in dai zaɓe ne, in dai ba shi ya ci ba, to shi ba mai daidai ba.
Ba a yi adalci
To kuma tun za ka shiga zaɓe ya kamata ka shiga da niyya biyu. Ko ka ci ko ka faɗi.
Haka ne.
Kuma ita siyasa tana da wani abu, mu dai sanin mu a siyasa, da cin zaɓe a siyasa da faɗuwar zaɓe duk siyasa ce ko mai inganci.
To, da ci da faɗuwar Amma mu a Najeriya mun fahimci haka.
Da ci da faɗuwa duk siyasa ce. Amma a Najeriya ba a fahimta ba, saboda misali ina tuna shekara ta 2006, shugaban ƙasa Janar Muhammadu Buhari in ya faɗi zaɓe zai je kotu ne kawai, amma yana gaya mutanen Najeriya zai je kotu ne neman mu mutane ƙuri'ar da aka jefa mai, ya san a ga cewa ya bi ta, amma ya san ba za a bashi ba.
Eh, haka. Tun 2003.
Tun 2006.
Da uku dai ko?
Eh, da uku.
Eh, da uku.
Har zuwa da shida. To amma kaga ga lokacin ba wani tashin hankalin da yake yi, Allah dai kawai zai je kotu. In kotu ta bashi, to in ma bata bashi ba, yana ce magoya baya a yi haƙuri, amma ya bi kadin ƙuri'ar da aka jefa mishi. To kaga ya yi siyasa, cin ya ga bai ci ba kuma ya nemi haƙƙin shi. To amma kamar yanzu ƙorafin da nake ganin, in ka duba yanzu wannan zaɓe ya hito da abubuwa da yawa. Na farko, a zaman da muka yi da kunan kahin zaɓe na sharhin jaridu, an yi maganganu a kan 'yan takara.
Eh, haka.
Lokacin na ce ma ni na faɗa, na ce ni ban kosa Peter Obi cikin 'yan takara ban, kuna ya tuna.
Haka kai.
Sai ga Peter Obi ya bani Mamaki.
mamaki. Sosai.
Amma kuma mamakin bai zo da yawa ba, saboda ta hanyar da mamakin ya zo shine ta hanyar da waɗanda suka dunkule suka zaɓe shi.
Jefa
So in ka duba mu kuma wannan zaɓe nashi yanzu, in dai mutanen mu 'yan arewa ko kuma musulmi Hausa Fulani muna da kishi ko muna da son 'yan uwanmu, wannan zaɓe nashi kuma akwai inda ya amfane mu. Don bai kamata mu sake bari abin da ya faru ya sake Faruwa ba, tunda mun kasu uku ko fiye da uku ma.
kuma ya sake faruwa. Amma duk da haka,
Akwai ma 'yan takara da ba ma wai wayanda ake gani kawai ana maganan Kwankwaso, Atiku Abubakar, Bola Ahmed Tinubu. To ina an kai da sauran su Meja Al-Mustapha da sauran akwai Adebayo.
Ga so Adebayo ma na SDP, ga dan gidan Abiola PRP.
Ai, a ɗan gidan Abiola. Ai in ka duba duk musulmi ne suka zo, kuma duk sun ɗibi ƙuri'unsu.
An ba su.
Duk an ba su ƙuri'u. Amma saboda a wasu ababe da kuma ina ganin ba a ɗauki cewa abin zai zama haka ba. To yanzu dai alhamdulillah, kaga wa zaɓen ya sa wani abu ya hito wanda ya kamata dole nan gaba a ce mun haɗa kai. Amma dai ina ganin ni zaɓen a ban ga irin ya kai ya kawo Yadda nake ganin ana son mai da abin. Ni
A ka yi maganar shugaba Muhammadu Buhari ya yi ta zuwa kotu tun 2003 har lokacin da Allah ya bashi a 2015, bai daina zuwa kotu ba duk sadda ya faɗi. Ba haƙƙinsu ba ne su ma su tafi kotu su ƙalubalanci zaɓen?
Haƙƙinsu ne su je kotu, amma ai ganin nake kamar abin ya wuce magana kotu yanzu. Tunda suna akwai waɗanda ke kadin cewa su ba su ma yadda a tsaye da a rantsar
A rantsar da shi Asiwaju.
Asiwaju ba, kama akwai wani abu na shirin da bai kyautu ba ko son tashi. Ai ba mu ki kowa ya je kotu ba, amma kaga in ka ce kuma baka yadda da tsarin da ake ba, tunda ai ga ka'ida ai kotun kawai ta isa ta ce kada a rantsar da shi.
Gaskiya ne.
So in ka ce baka yadda a rantsar da shi ba, ko kuma kana neman kada a rantsar da shi, in kuma ba za su ka ɗauki wani mataki, to kaga magana kotu kenan, an hita magana kotu.
Eh, tunda baka yadda da dokokin.
Kamar za ka ɗauki doka ne da Da hannunka.
a hannu.
So ni ina roƙon 'yan Najeriya ko kuma waɗanda suka yi takara gabaki ɗaya. Dama lokacin da muka yi wani tattauna a nan, muna roƙon Allah cewa duk wani wanda abin da ya zama alheri ga ƙasar nan, Allah ya tabbatar da shi.
Eh, Allah ya tabbatar
To ina ganin cewa don Bola Ahmed Tinubu bai isa ya ci zaɓe da kanshi ba sai Allah ya yarda. To cewa ya ci zaɓe, ya kamata a ce roƙon nan da mutane suka ce ma Allah, Allah ya kawo wani nagari ko kuma Allah ya kawo abin da zai ce haɗa kan ƙasar nan, shi yasa Allah ya bashi mulkin nan. So ni ina roƙo ga 'yan Najeriya ga baki ɗaya ko kuma ainihin waɗanda suka shigo gwagwarmaya aka yi takara da su. Akwai wata hikima da na ga shi shugaban ƙasa zaɓaɓɓe ya yi lokacin da aka ce shi ya ci zaɓe.
To me?
Ya yi magana cewa yana roƙon abokanan takarar shi su zo su haɗa kai, su yi aiki tare, su ciyar da Najeriya gaba. To ina ganin in ya samu wannan ko kuma sun yadda aka yi wannan, mai yiwuwa ne su kuma rabonsu na can gaba lokacin da Allah ya Amma in aka zo yanzu aka ce an kawo wani yamutsi, kuma bayan cikin yamutsin da muka hito, don mun hito cikin yamutsi da yawa.
Eh, haka ne. Sosai.
Najeriya ko da muka hito wannan abubuwa na Boko Haram, kidnapping, rashin ci gaban ƙasa, abubuwa dai da yawa sun caɓe.
Sosai.
So su waɗanda suke da ƙarfi kamar dai mai girma shi Atiku Abubakar ya yi fama ƙwarai da gaske, kuma Allah ya sani 'yan Najeriya sun yi ƙoƙari sun gwada suna son shi, amma shi mulki Allah ka ba da shi ga wanda ya so da son da ya so, kuma ba wai don bai son wannan da bai ba ba.
Na ba wanda
A taro a haɗa kai, don shi yanzu shi ma ya hi damuwanmu, saboda shi ake tare ɗan uwa ta kowane fanni, kuma ɗan siyasa ko kana so ko baka so ta kowane fanni. To aka samu haɗin kan shi, sauran dole su zo su haɗa kai a ta yi tare a ga cewa an ciyar da ƙasar nan gaba.
To ana ganin a sau da yawa wanda kamar ya wuce ƙarfin ka bashi mukami a gwamnati bai cika miƙa wuya ba, kamar idan ka kwatanta shi Dr. Rabiu Kwankwaso da Peter Obi za su iya riƙe mukamai har yanzu idan za a ba su, amma shi Atiku ba wani mukamin da ake ganin cewa a siyasance za ka bashi, in ma ka nemi haɗin kansa wataƙila sai dai ya baka shawara kawai.
A bayan ba da shawara, ai gare mu 'yan siyasa, ai jama'a suka biyo shi.
Eh, sosai kuwa.
Kuma jama'an nan suna da buƙata ko da shi bai da ita.
Lallai kuwa.
Yau idan aka samu ministoci na ƙwarai a cikin cabinet nashi, mutane na ƙwarai, kamar in ba da wani misali da wata mata da Allah ya ji kanta, shi ya bata, shi ya bashe ta, a mamanta Hajiya Aisha Alhassan, eh.
Gaskiya ne. Oh, Aisha Jummai Alhassan, eh. Haka.
Ai ire-irensu zai kawo waɗanda suke su mutanen shi ne, kuma masu mai Biyayya kamar yadda ta yi ga lokacin don tana cikin minista ta faɗi cewa ita shi take wa.
Eh, haka ne. Eh, haka aka yi.
To ire-iren su in ya kawo su shekara 4 za su ba da gudunmawa shekara 4 kamar gobe ne.
Za su ba da gudunmawa.
Su kuma sai su riƙa mutane ne waɗanda suka wahala da shi, kaga ba ta gaban za ba.
To.
Amma misali yanzu an yi ta adawa, an gama an ciki, kila babu wani abin da ya shigo ma al'umma shi waɗanda suka taimaka ma tafiyar shi shi kai ne da taimaka ma bayan shi waɗanda suka wahalo shi.
Mm, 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 mm. Kila an je kotun ma har ƙoli ba a samu.
An je kotu, kila kotu bata ba, kila Allah bai ba da nasara ga kotun ba, aka kai ƙarshe, kaga an zama zube.
Mm, mm,
Amma aka haɗa kai, na ɗaya haɗin kan za a yi shi ne don ita ƙasa, saboda ita ce dai inda ya ƙasa ake wa ana son a zauna lahiya.
mm.
To akwai buƙatar yanzu neman haɗa kan ƙasar nan.
To.
Saboda in ka dube ta da kyau,
Mm.
akwai sashen da ke neman sun mahisan ƙasar dai a
A raba ta.
raba ta.
Bari in maida ka baya, akwai kalaman da ka sha yi a baya cewa gab kake ma da yada ƙwallon mangwaro ka huta da ƙuda, a musamman a game da harkokin siyasa na abin da a turanci ake cewa partisan politician, wanda kullum kana cikin harkoki. Yanzu da Bola Ahmad Tinubu na jam'iyyarka ta APC ya samu, ka janye wancan ƙuduri ko kuwa?
Na
Na ka bar siyasa baki ɗaya.
Eh, na janye dalili kuma a dalili aka samu.
To.
Shine kamar yadda na faɗa ma da siyasar da murɗiya ce kawai.
Mm.
Amma an fara gyarawa saboda akwai 'yan Najeriya a da kuɗi kawai suke wa siyasa, amma yanzu suna karɓar kuɗin su ƙi zaɓen wanda suka karɓi kuɗin shi, sai su kada ainihin wanda bai musu aiki ba.
Mm. Eh, ai. Mm. Mm.
Da ku damuwanmu ita ce ba ka yi aiki ba, ka sake zuwa takara, ka yi amfani da ɗan guntun kuɗi ɗanka a sake zaɓen ka.
Mm. Eh. Mm.
To sai ni ga abun ya canza. Yanzu misali zan baka kamar misalai da yawa sun faru wurare da yawa.
Mm. No.
Akwai mutanen da su da kansu ba su zaton, sun yi zaton irin siyasar dace in sun shiga ba za su haɗe ba.
Eh. Haka aka yi.
Amma sun haɗe saboda ba su kuma mutane ne suka kada su domin suna ganin ba su kyauta musu ba.
Mm.
To da kuma abin da ake yi baka kyautan ba kuma sai a sake zaɓen ka kuma kana kuka.
Mm.
Yanzu kamar ina ba da misalai kamar irin wasu wurare da ba su waye ba.
Na'am.
Kamar yanzu irin Niger.
Eh.
Kamar Niger.
To.
Akwai mutanen da su kamar su har yanzu siyasar ba ta wayewa suke ba.
To kamar ta wane ɓangare kenan?
Za ka ga mutum gashi suna da bukatu kuma an ƙi musu, kuma mutane su dawo da bukatun su sake musu.
Mm. Mm.
Yanzu su sake dawo da gwamnatin, kaga ba ci gaba ba.
Su sake dawo da gwamnatin ko kuwa? Eh. Sosai kuwa.
Yanzu kamar misali abin da ya faru Kano.
Mm.
Ai shi Abba Gida Gida ba shi aka yi wa ba.
Ba shi aka yi wa?
Ba shi aka yi wa ba.
Oho, ba shi aka yi wa ba, to.
Ai Kwankwaso aka wa.
Kwankwaso aka yi wa, haka ne.
Sun yi ma Kwankwaso dalilin lokacin da ya zauna Kano akwai abun da ya musu wanda ba su mantawa.
Gaskiya ne.
Shi yasa suka mai sakayya.
Mm.
Kaga ƙuri'a da suka ba shi ga zaɓen shugaban ƙasa wanda sun nuna suna tare da abinsu.
Mm, gaskiya ne. Mm.
Kaga ƙuri'a da suka ba shi ga zaɓen gwamna. Kaga ƙuri'a da suka ba 'yan majalisar da duk koyanci suka ci zaɓe sun ci dalilin shi.
Mm. Mm. Ƙuri'ar ba ta canza ba, can miliyan 1 da wani abu, nan ma miliyan 1 da wani abu.
Miliyan ɗaya da wani abu.
Eh.
Lallai dai kawai APC ta ƙara samun ƙuri'a saboda shi kuma a ɗan takarar PDP ya zo ya sake samun ƙasa da ƙuri'ar da APC ta samu.
Eh. Mm. PDP. Eh. Mm. Eh, haka ne.
Amma ƙuri'ar da shi ɗan takarar gwamna ya samu da ƙuri'ar da ɗan takarar shugaban ƙasa ya samu duk kusan ɗaya ne.
Mm.
To wannan abubuwa sun na hasashen shi kuma sai Allah ya sa ya zo da haka ɗin.
Dama ka yi hasashen wannan.
So
To amma ba ku yi hasashen Zamfara APC za ta iya faɗuwa ba?
eh, shi kuma hasashen Zamfara shi wata aya ce Allah ya gwada ma shi gwamnan domin mutane su gani su san Allah ka ba da mulki ba wani ba.
To. Haka ne.
Shi yana shi duk wanda ya ga yadda ya san ƙarfin Abdulaziz Yari, ya san ƙarfin Sanata
Lallai. Ahmad Sani Yarima.
Yarima da kuma Sanata Marafa da sauran da 'yan siyasa na Zamfara, waɗanda yawancinsu duk gwamnoni irin su waɗanda suka yi gwamnoni.
Mm. Marafa. Shinkafi ga wannan.
su Shinkafi.
Shi ma.
Duk sun zo sun haɗu wuri guda.
Ga gwamna mai ci kuma.
Da gwamna mai ci. Allah ya cire mulkin gare su, ya ɗauko ya ba shi Matawalle.
Da Dauda Lawal Dare. Oh, a to ba wannan ba.
A'a, ga wancan lokaci, Ba wannan ba.
To, na gane.
Ya ɗauko ba Matawalle.
Eh, haka ne.
Matawallen nan kuma ƙarƙashin PDP bai koyi zato ba, don tun kafa siyasar da aka yi, PDP ba taɓa cin zaɓe Zamfara ba.
Zamfara ba.
Tun da muka fito tun ANPP tun 1999, waɗannan suke ta yadda ragamar Zamfara.
99. Sosai.
Allah ya gwada shi ke da iko, shi ke ba wanda ya so iko, ya cire ikon daga gare su Ya bashi.
ya bashi.
Ya yi ma wannan baiwar da Allah ya mishi butulci, ya dawo jam'iyyar APC, ya bar PDP din. To yau kuma Allah ya gwada mai cewa shi da iko, ya amsa gare ga APC, ya mai
Ya mai sa masa.
To wannan kamar wata abu ce wadda idan mutane suna da hankali, in wani ya sake samun irin wannan baiwat, ya yi ƙoƙarin riƙe ta da cewa Allah ya mishi, ya yi ƙoƙarin riƙe wannan.
To shi kamar Matawalle, wasu na ta suka cewa bai yadda Allah ke bada mulki ba. Shin ya kai a gaya masa haka?
Ya gaskiya, saboda ya ma Allah ya bashi, kuma ya sa abin da ya faɗa lokacin in aka dawo mai da shi zai abin nan. Ai na ji daɗi da na ga wani abu da aka turo mutanen ganin kamar bai an sawo ne don kamar ko ya ji haushi Lokacin da ya yi "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un" so uku ɗin nan.
fuska. To.
Na ji daɗin da ya wannan da cewa ya koma wajen ubangijin da ya bashi mulki, ya koma wajen.
To yayin da kai daɗe, bari mu ɗan numfa, za mu je hutun rabin lokaci. Idan muka dawo za mu kalli zaɓen gwamnoni da muna ta magana akan muna, ko da yake muna duba zaɓukan gwamnoni, za mu duba Kebbi nake nufi, sannan mu duba kuma zaɓukan da ba su kammala ba da ake ƙoƙarin a kammala su nan gaba. To masu kallon mu, da fatan kuna biye da mu kuma kuna kallon yadda wannan tattaunawa take kasancewa tare da ɗan malikin Kabin Argungu, wato Alhaji Musa Abubakar, a ɗan siyasa kuma jigo a jam'iyyar APC. Muna tattaunawa akan zaɓukan da suka gabata da kuma waɗanda ke tunkaro mu na cike gurbi a Najeriya. To yanzu lokaci ne da za mu tafi hutun rabin lokaci. Idan muka dawo za mu ɗora daga inda muka tsaya. Ku dakace mu.
Yau ban ga.
To masu kallon mu, barkamu da dawa daga wannan hutu na rabin lokaci. Kafin tafiya hutun muna tattaunawa ne da Alhaji Musa Abubakar, dan malikin Kabin Argungu, wanda kuma jigon siyasa ne a jam'iyya mai ci ta APC. To ranka daɗe, barkamu da dawa daga wannan hutu.
Barka ka dai.
To yanzu mu duba a jihar Kebbi, a zaɓen shugaban ƙasa jam'iyyar ku ta sha ƙasa. Sa'annan kuma a zaɓen gwamna yanzu abin yana ƙoƙarin ya sauya salo, inda ɗan takarar kuma shi ke kan gaba da ƙuri'u 40,000 da kusan biyar ina jin da wani abu, a wanda kuma daga bisani aka yaya waɗannan al'amura suka kasance, duk da dai an ce zaɓen shugaban ƙasa daban, zaɓen gwamna daban?
To kamar in ka duba bambancin akwai shi dama.
To.
Zaɓen shugaban ƙasa ban yi mamaki ba ƙuri'ar da Atiku ya samu.
Shi gwamnan Kebbi?
A
Oh, shi Atiku ma, Atiku Abubakar.
shi Atiku Abubakar.
To na'am.
Da kuma ƙuri'ar da shi Tinubu ya samu.
Tinubu ya samu.
Kuma in ka duba ba dogon bambanci gare su ba.
Haka ne.
Zaɓen gwamna kuma, wato shi ainihin Ɗan takarar APC da na PDP duka sabbin 'yan siyasa ne.
To.
Wannan soja ne, wannan kuma farin kaya ne, ma'aikaci wanda ya shigo, zan ce
ba da jimawa ba.
Ba da jimawa ba, amma kuma ya daɗe kamar cikin system, an yi ta abubuwa da suka shahi siyasa da shi.
To.
Dan na san zaɓe na shekara ta 2020 da 19, duk inda gwamna ya kaɗa ƙawa da shi.
Da sha tara. Da shi ake ta.
Don dama shi kamar ma'aikaci ne, amma kuma kamar baya da kamar kariyar rashin shiga siyasa.
To, na gane. Eh, to.
So kuma tsohon ma'aikaci ne wanda yake ya daɗe cikin sabis na harkar malaman makaranta. So ka kuma harkar malaman makaranta kusan harka ce ƙwarai ta siyasa.
Gaskiya ne sosai, Sosai.
Kuma akwai tu'ammali da al'umma waɗanda suke sun shahi siyasa da kuma hulɗa dai da sauransu.
To amma waɗannan manyan jigogin siyasa na Kebbi su ba su taka rawa ba ta ɓangaren sauya yadda zaɓukan suka kasance, kamar shi Sanata Adamu Aliero da kuma shi Gwamna Atiku Bagudu ɗin? Tunda ka ce a Kano ma dan Kwankwaso aka yi Abba Gida Gida.
Ai yawancin ƙuri'ar da shi ya samu, shi Atiku wancan lokaci, ta shahi su kansu irin su Aliero ɗin yana takara. Akwai kuma Mallamawa shi ma, former majority leader, yana takara.
Eh, sanata.
Da wani sabon shi ma ɗan siyasa da aka samu ana kiran shi Mai Doki, yana takara ɓangaren da ya shahi Kebbi ta Yamma ko Kebbi ta Gabas.
Haka.
Wannan ya taimaka ma ƙwarai da gaske saboda dukansu suna da farin jini. Kasan samun shi ma ɗan takarar sanata da House of Rep, wani wuri za ga za ta da ƙuri'ar wani.
To.
So an samu wannan. Wannan kuma gogayya ce ta tsakanin 'yan takara su biyu. Kuma kamar yadda na faɗi, 'yan takara ne waɗanda sababbi ne ga mutane, amma ko ne mutane za su, kamar yadda na faɗi da cewa an fara hawa wayewa ga siyasa, ba mutane suna duban wane ne kila in suka zaɓe shi zai yi musu sassabci, ko kuma wane ne kila ga kalaman shi suke jin irin bakin shi da kuma irin yadda da kuma kila waɗanda suka ganin suna tare da shi, ko kuma irin suna ganin kila inda ya aiki suna kyautata zaton kamar idan ya samu gwamnatin zai fi masu amfani.
wayewa siyasa ƙwarai.
Ina ganin shi kawo tsarin wannan da kuma ita kanta gwamnatin ta jihar Kebbi. Kusan idan wancan zaɓe sun kwanta, an kwanta, to kila wannan da ya zo an ga cewa in ba a tashi tsaye ba fa.
Shi wannan na cike gurbin.
An ba na cike gurbin na wancan ɗin ma, na gwamnan da aka yi.
Na gwamnan da aka gama, To.
Ai ba ganin suka goga su bi kamar yadda ka ce, gashi an samu bambancin ƙuri'u.
An samu gaskiya.
So ita kanta gwamnati kaga ai dole ta tashi tsaye ta bi na ta hanyoyi ta ga cewa ɗan takarar ta bai sha ƙasa.
To amma idan muka kalli yadda aka ayyana wannan inconclusive, wasu sun yi mamaki me yasa sai Kebbi da Adamawa kawai. Ana ganin akwai jihohi da yawa waɗanda ya kamata a ce su ma an yi haka nan, kamar Kaduna. Ratar 11,000 da ake ganin ma inda aka soke ɗin sun rinjaye waɗannan. A Kano ɗin ma kusan haka aka bayyana. Akwai jihohi musamman a kudancin Najeriya da aka samu haka, amma sai tsautsayi ya faɗa kan jihar ku ta Kebbi da Adamawa. Me kake ganin ya haddasa
Sai ka riga ka gama magana kace tsotsayi.
Tsautsayi ne ko?
Shi tsotsayi ya riga ya faɗa, kuma su INEC ɗin mu da ba malaman abin da muke ba, ai kowa ya mamaki tunda an ci ga bambancin ƙuri'a 41,000. To kuma amma ya faɗi dalilan shi cewa akwai kila overvoting ne wasu wurare, kuma da cewa akwai ƙuri'a 91,000 da wani abu wanda kila ana ganin cin da 41,000 bambanci ga 91,000 yawa.
za su iya sauya sakamakon,
To kaga kila wannan shi dalilin ya shahi Kebbi. Amma kamar na dibi Adamawa, zan ga cewa ma kamar in ka dibi Adamawa an ce ƙuri'a dubu talatin Da bakwai fa ina ji.
Da ɗaya. Eh, okay, eh, bambancin ba.
Bambanci.
Eh, haka ne.
37. Ita kuma tana neman, shi yana neman ƙuri'a dubu nawa kenan?
Hudu, ƙasa da 4,000 ma yake nema, eh.
Ƙasa dubu So kaga dai su ainihin ba zan so mu shiga hurumin da ba namu ba.
Haka ne.
Tunda sun riga an aiwatar kuma yadda za a sake zaɓe, muna fatar zaɓen da za a yi Allah ya tabbatar da alkhairi kuma ya sa jam'iyyar mu Allah ya ba mu nasara.
To, Allahumma To amma yanzu ka gamsu cewa ko kana da ƙwarin gwiwar jam'iyyar APC za ta iya kai bantanta a cikin wannan zaɓen cike gurbin da za a yi?
Ni na da ƙwarin gwiwa. Misali, yawanci kowace jam'iyya yanzu da APC da PDP, kowacensu ai za ka ga za ta ɗibi wani abu ne. Sannan kuma bai yiwuwa a ce ƙuri'an nan 91,000 da ake nema dukansu a ce jama'a sun hito sun jefa ƙuri'a.
Da wuya su
Kuma bai yiwuwa a ce sun jefa ma ɗan takara ƙuri'a, raba ne za su yi. So kuma ga wannan rata ta 41,000.
Da ɗaya.
So gaskiya
Kuna da ƙwarin gwiwa?
akwai ƙwarin gwiwa na cewa insha Allah jam'iyyar APC za ta ci wannan zaɓe.
To amma me ka yi la'akari, mutane suka yi la'akari da shi tsakanin waɗannan 'yan takara? Sun an kalli iyayen gidansu ne ko su aka kalla? Don wannan kace tsohon soja, wannan malamin makaranta.
Wannan fa gudan janaral ne na soja. Wannan kuma malam makaranta ne. To ba mu sani ba ko wajen sarrafawa ne suka ɗan auna. Ka san yanzu misali mai gidan mu gaba ɗaya, oga mu gaba ɗaya ai general ne.
Eh, Eh, lalle.
Sun kuma wahala ai. So kaga wani lokaci shi ko talaka ko mutane wani lokaci dai su suna da nasu hasashe ne yau da gobe wanda kai kila
Zaɓi. ba lallai ka gano ba.
Ba lallai ka gano ba, amma dai kamar yadda yake kuma bayanai yake ai wannan musamman general ne.
Amma wannan ya fi kusa da jama'a.
To saboda haka kaga mai yiwuwa kila shi suka diba, amma duk kuma 'yan cikin gari
Duk 'yan cikin Oh, to, To.
cikin garin cikin garin Birnin Kebbi suke.
To mu kalli al'amuran da suka shafi shugaba, wato rantsar da shugaban ƙasa. An yi kwamitoci da ta ɓangarorin duka biyu. Yanzu yau ɗin nan 29 daidai, saura wata 2 cif a miƙa mulki. Wannan barazanan kana jin za ta yi tasiri na kiraye-kirayen da ake kar a rantsar da shi? Kuma yaya kake ganin gwamnatin sa za ta bambanta da ta shugaban ƙasa Muhammadu Buhari? Ya sha furta ma cewa ya gaji, ya ƙagu ya miƙa mulkin nan ya koma Daura.
To ni dai ina ma shugaban ƙasa zaɓaɓɓe kyakkyawan zato.
No.
Dalili na guda biyu ne zuwa uku. Na farko dai abu ne wanda ya daɗe yana da buƙata, ya wahala yana ta tsari kuma har Allah ya bashi.
Eh, sosai.
Na biyu, ɗan siyasa ne.
Yan siyasa ne gaba da baya kuwa.
Gaba da baya. Na uku kuma ya ga gatanci da aka yi mai
Haka ne.
ga mutane, musamman mu musulmin ƙasar nan. Domin in ka dibi zaɓen nan, in ka dibi wannan zaɓe da kyau, har da ƙabilarsa wadda take ƙabilanci suna da shi, suna son 'yan uwansu, amma da suka tashi zaɓe ba su zaɓe shi ba.
Haka ne, tabbas.
Sun zaɓi addininsu.
Haka Har da kabilarsa, wanda shine za a ce karon farko ma a tarihi da aka samu irin wannan.
Har da ƙabilar shi. Aka taɓa samun irin wannan. Duk ƙuri'ar da wannan bawan Allah ya samu
a arewa
ta arewa ce kuma da musulmin ƙasar nan. To ina mai wannan kyakkyawan zaton da cewa saboda abin da ya sa shi, na san za a samu canji da yawa ga mulkin da ya shahi Muhammadu Buhari da nashi. Shi dai na san zai samu 'yan siyasa ya sa tare da shi wanda dole ya saurare su. Kuma na san mai yiwuwa zai yi wata dubara wadda ni na sha huɗu cewa ban ji daɗin samun ta ba ga gwamnatin nan da muke ciki.
Haka ne.
Shine sa wato shugaban ƙasa ya zama yana da political advisors, yana da masu ba shawara a jihohi.
Na in sun ga damuwa su faɗa mai.
Oh, ba sai sun zo nan headquarters sun zo.
Sai ya bar abubuwa ga gwamnoni kawai, su ɗaya yadda da su. Kuma abin da ake ba su bai zuwa ga al'umma. Kuma ba wanda ya sai je haɗi don an kare shi da mutane.
Lallai ba wanda ya Sosai.
An kare shi da mutane. To wannan da yake ɗan siyasa ne, ban yi zaton zai da haka ba. Ni na san ɗan siyasa ne.
Shawara kake bashi ko dai a kayan haƙaƙe ba zai yi hakan ba?
A ni na daidai ina mai kyakkyawan zaton ba zai haka ba. Na biyu kuma ina ba da shawara ya samu 'yan siyasa waɗanda suke cikin jama'a za su dinga kai mai koken mutane. Ya samu 'yan siyasa a jihohi na ƙasan nan su zama suna ba shi shawara. Gwamnonin ma da nasu haƙƙi da ake ba su, su ma da haƙuƙan da ai can baya akwai wani tsari da ake yi wanda ana haɗa ainihin ana damƙa ma wani 'yan siyasa wani nauyi, sannan kuma su gwamnoni da nasu, ba kawai su a bar su da
Yadda suka dama
yadda suka ga dama da suka dama haka za su sha. Saboda ga baki ɗaya gwamnonin ƙasar nan su suka dangula tafiyan nan. Saboda shi shugaban ƙasa mutum ne in ya yarda da mutane, ya ba su amana, Ba zalumi ba ne, amma ya samu azalumai a cikin gidan shi da waje.
Sai kau da kai. To amma yana da ikon ya kauda su kuma bai kauda su ba.
A to ai mai amfani, ai ina ma lokaci yanzu da bai kauda ba, kuma gaskiya sun cuta mai da yawa.
To Dan Maliki, kusan yanzu da aka kammala waɗannan zaɓuka, tuni ma yau hukumar zaɓe ta fara ba da satifiket na gwamnoni da suka dawo, ta bayar da na 'yan majalisu a kwanakin baya. Yanzu hankali ya koma mutum na uku da na huɗu a ƙasan nan, wato shugaban majalisar dattawa da kuma kakakin majalisa da kuma sauran wasu rabon mukamai. Har yanzu dai yankin ku na arewa maso yammacin Najeriya mai jihohi bakwai, kuma inda mafi yawan ƙuri'un Najeriya suke zuwa tun da aka yi Najeriya har yau ba a canza ba akan haka, ba ku da shugaban ƙasa a wannan karo, ba ku da mataimakin shugaban ƙasa. Wasu 'yan siyasa na ganin cewa wannan yanki shine mafi a'ala a bashi wannan kujera ta mataimaki ta shugaban majalisar dattawa, amma kuma cikas ɗin shine kun yi Muslim Muslim a jam'iyyar nan. In aka aika wannan kujera a can fa kamar saƙo ne cewa yanzu ma musulmi ake so daga wannan tsaka mai wuya ne. Ya kake ganin wannan takun saƙa zai kasance na rabon mukamai? Ina kakakin majalisa zai tafi? Suna ganin aka ajiye muku kamar kakakin majalisa ya yi kaɗan. Ga kuma sakataren gwamnati, wasu na ganin a bawa yankin saboda El Rufa'i in ya zo ya zama sakataren gwamnati to za a samu. Kana kusa da waɗannan jigogi na jam'iyya, ina kake zaton za a tura waɗannan kujeru? Ga Orji Kalu na mance, wanda yankin Inyamurai ya yi ta ƙoƙari, shi ya kitsa ma batun Muslim Muslim ɗin watakila don ya samu wannan Senate President. Ya za ku yi da su?
To, ni dai na farko dai ina ma El Rufa'i fata alhairi. Allah ya ba ya sakataren gwamnati, ina mishi fata. Dalili na san yana iyawa, kuma na san dalilai dai. So wannan kuma da yake Najeriya dai muna son ta zauna lafiya. In ba da Najeriya muna son Najeriya a ce an haɗa kai a zauna lafiya ba. Ba inda ya dace da shi kan shi Ainihin wannan shugaban majalisar dattawa wanda ya kai yankin namu.
Wannan kujera. Dan ba ku taɓa yi ba ma.
Ba mu taɓa yi ba, kuma yanzu inda aka hito ba inda aka yi wannan tahiyar wadda ta kai shi. Sannan su wannan wajen shi Orji Kalu da yake yana ciki ya yi ƙoƙarin shi, kuma kamar yadda na faɗa muna son haɗa kan ƙasa. So duk abin da zai kawo haɗa kan ƙasar, ko da ba zai yi muna daɗi ba, Zai fi a yi Allah, kamar yadda muka yi ta zaɓe, muka yi ta addu'a wancan lokaci, Allah ya zaɓa muna ainihin shugaba na gari zai haɗa ƙasar nan kuma ƙasa ta zama lafiya a tai tare.
Shi ya fi.
To har yanzu ni dai zan dawo da wannan addu'a.
To.
Saboda in na zo na ce, Hausa ana cewa so duk so ne, amma son kai ya fi. Amma kuma akwai lokaci da za ka ƙi son kanka don a zauna lafiya.
Haka ne.
Domin yanzu su wa'annan da ke neman raba ƙasa. Yawwa.
In ka zo kuma ba su komai ba.
In ka zo ba ba su komai ba kuma. So abun nan. So kuma shi ba kamar yadda nake roƙo, ni ina cikin masu roƙo a zo a haɗa kai, a tafi tare, a haɗa kan Najeriya. Allah ya kawo muna zama lafiya a Najeriya. Allah ya sa wannan zaɓen hisa shine zaɓi na Allah. So shi yasa ba zan so in ce zan so dole mu mu samu wannan
Kujera ba.
Kujerar ta zama dole ba. In ita za ta kawo haɗa kan Najeriya, babu komi. Akwai lokacin da Hausa na cewa kakan bar wani abu don wani abu. Shine kawai zan ci.
To za mu ɗan kalli saboda muna da 'yan mintoci ina jin 3 da suka rage mana. Ban sani ba ko za ka iya cewa kalmomi kaɗan a cikin minti 2 akan jam'iyyar koran shugaban jam'iyyar PDP ta da babbar jam'iyya ta adawa. Wasu na ganin rigima ta riga ta mamaye wannan jam'iyya, kusan an yi shugabanni 18 har da shi wannan da ya tafi 19 daga 1999 zuwa yanzu, kusan ba shugaban da in ka ɗauke Alex Ekwueme da Solomon Lar da shi Barnabas Gemade, to babu wani shugaban da ya gama lafiya har yanzu. Ya kake ganin hasashen da wasu ke na cewa kamar jam'iyyar ta ɗauko hanyar rugujewa, watakila ta rasa matsayin babbar adawa ma ta ƙasar, ko Labour ko Kwankwaso ya zo ya ɗauka?
To, duk dai wannan in ka dibe shi, Malam Umar, za ka ga wani lokaci son kai da rashin zurhin tunani yakan kawo irin waɗanga ɓaraka da kuma rashin yahe ma juna. Kayi min sai na rama. So wurin abin nan neman gira a Rasa ido.
sai a rasa ido.
Domin ni abin mamaki, irin babbar jam'iyya ta adawa ta PDP ta yi adawa kuma ta biyo baya ga zaɓe na cin zaɓen shugaban ƙasa. Ba a kalli wannan rashi ba da damuwa a ce an komo kuma a sauke shugaban jam'iyya.
wata rigimar kuma
Ai kamar taɓuwa ma ta shigo. Ya kamata a ce an yi nazari akan wannan al'amari.
Tunda tun farko masu Wike sun buƙaci a kore shi ba a yi ba sai da aka faɗi zaɓen.
A kore shi. To kuma sai da aka faɗi zaɓe kuma ana ne. Ai kamata yanzu a ce an nemo kowa, an wani kura ma aka yi, a yi ƙoƙarin cewa ya za a iya gyara.
Ko amma ba kora ba.
Amma ba kora ba. So gaskiya yi sabilillahi akwai ban mamaki ƙwarai da gaske.
To baya ga shi ɗin ma akwai su Shehu Shema, su tsohon gwamnan Ekiti Fayose, su da yawa an kore su har da
So kaga in ka duba ai ita APC kanta ba ta rasa wanda suka yi mata laifi. Amma ai an haɗe ma juna, ana nan ana tafiya. Amma a ce ana gamawa, to in ka kori irin su Shema, irin ƙarfin da yake da su Katsina. Katsina da kai zaɓen shugaban ƙasa, ai APC ta yi rawa, PDP ta yi
PDP ta yi rawar gani musamman a zaɓen shugaban ƙasa.
a zaɓen shugaban ƙasa. To a ce ire-iren su ana gama an kore su. Ni dai yanzu babban roƙon da ke bamu da lokaci ga 'yan adawa na Najeriya, sun samu ɗan siyasa ɗan uwansu.
Shi waye kenan?
Shi shugaban ƙasa zaɓaɓɓe Bola Ahmed Tinubu.
Oh,
Sun samu ɗan siyasa ɗan uwansu. Don sani na ma da Bola Ahmed Tinubu da Atiku Abubakar gidansu guda. Sun tashi gidan Shehu.
Shehu. Eh, ko gidan Abiola.
Ko gidan Abiola ko gidan Shehu Musa Yar'adua, suna tafiya tare.
Haka ne.
To kuma mu babu wanda muka son mu samu, nika son in ga cewa an samu haɗin kan shi, an tahiya guda, don su can waɗancan magana su daban ta ba ma ta siyasa ba ce yanzu. Wancan ɓangare ba. Su bari to karara shi Peter Obi.
Peter Obi.
Magana ce ta magana addini.
Addini kawai.
Wanda shi Atiku bai cikinta. Shi abin da ya samu kira gare shi magana ce ta siyasa. To tunda ko siyasa aka yi kuma ana neman a haɗa kan ƙasa, kuma ƙasar nan ta yi muna ko ina, don in babu ta babu zama lahiya cikinta, ba abun da za mu cinta.
Gaskiya ne.
To a zo a haɗa kai, ya kawo jama'a shi cikin gwamnati. Ni ga yadda nika ganin tsakanin shi da Tinubu, Na san duk abun da ya nema zai mishi.
Tinubu. Wato ya yi watsi da harkar ƙararsa kenan na kotu.
In zai yiwu.
To,
In zai yiwu.
To, Shawara taka mai tsada ce ƙwarai
Ko bai yiwa? Ni dai ni dai ina neman in ga cewa sun samu haɗin kai, saboda in sun samu haɗin kai, to ina ganin waɗancan insha Allahu duk abin da za su yi ragagge ne a ƙasar nan.
To sai mu yi fatan in alkhairi ne Allah ya tabbatar da shi.
In alkhairi, Amin.
To madalla, muna godiya Dan Maliki da wannan gudumawa taka, da fatan za a sha ruwa lafiya.
To madalla.
Bayan kuma zaɓen Kebbi din za mu so ka sake dawowa domin mu tauna.
Ba matsala, insha Allah.
Masha Allah.
Insha Allah, muna godiya.
To masu kallon mu, Bahaushe dai kan ce laifin daɗi karewa.
Allah ya
A duka duka anan za mu dasa aya kuma mu ja linzamin shirin a cikin wannan tattaunawa da muke da Dan Malikin Kabin Argungu, wato Alhaji Musa Abubakar, ɗan siyasa kuma jigo a jam'iyya mai ci ta APC. Kuma mun tattauna ne akan wannan maudu'i na waiwaye akan zaɓukan baya da kuma hasashen yadda zaɓukan cike gurbi za su kasance. To duka duka a madadin shi bakon, ni Umar Muhammad Gombe, a madadin kuma sauran ma'aikatanmu na sashen Hausa, musamman Suleiman da kuma Emmanuel da suka naɗi wannan shiri, yayin da Mr. Gerard ya sada mu da ku. To duka a nan za mu dakata, sai kuma gobe a wannan lokaci ku tare mu domin ganin mu ɗauke da wani sabon shiri. Da fatan za mu wani lafiya, kuma masu azumi Allah ya sa a sha ruwa lafiya. Ma'asalam.
Amin, summa amin.